Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a bisa irin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar da kuma sauran jami'ai suke matuƙar samu akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. A kuma zalika dai duk a cikin ƙasar ta Nijar ɗin za ku je da wasu al'umman suke koke-koke, musamman ma akan dokokin da aka tsaurara matakansu a cikin biranen wasu sashi na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar gurin kama ababen hawa da kuma masu yin fakin ba daidai ba, wato masu yin ran fakin, inda wasu suke goyon bayan waɗannan tsarika, inda kuma wasu suke ganin cewa kamar fa tsarin ya ɗan yi wa al'ummar da suke zama a cikin birane tsauri. Haka kuma zalika dai a yankin ƙasar ta Najeriya, sai dai kuma za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A nan dai kuma muna ɗauke da wani mummunan rahoto irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki suka yashi gari tas a daidai lokacin da ake sallan isha'i, har da malami da kuma limamai duk sun yi awon gaba da su. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan tawa mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta kasance tana ɗaya daga cikin kasoshi a yammacin Afirka ta Yamma da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da kai munanan farmake-farmake da kuma cin karnukansu babu babbaka. Amma sai dai kuma cikin ikon Allah, sojojin ƙasar da haɗin gwiwar sauran jami'ai a cikin ƙasar suna ci gaba ne da samun tarin nasarori, musamman ma dai gurin kama 'yan leƙen asirin 'yan tada ƙayan baya ta 'yan Boko Haramun da kuma kama waɗanda suke taimakawa masu ikirarin jihadi 'yan ƙungiyar ISIS, tare kuma da samun nasara gurin kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya, musamman ma dai a yankin na Tilaberi, inda a wannan yankin dai jikakkuran sojojin sun samu nasarar kwato wasu muggan makamai, sai dai kuma ba a bayyana adadin makaman da aka kwato ba da kuma 'yan tada ƙayan bayan da aka kashe. Sannan kuma kazalika a gwamnatance ba bayyana 'yan tada ƙayan bayan da gwamnatin ƙasar ta samu nasarar kamowa ba. Amma sai dai bayanai da kuma shaidun gani da ido sun bayyana akan cewa tabbas kwakwaran sojojin sun samu nasarar lalata sansanin 'yan tada kayan baya wanda ake zargin cewa suna da alaka da ƙungiyar nan ta masu kirarin jihadi, wanda a tunaninsu duk abubuwan da suke suna yi ne domin jihadi da kuma ƙara ƙarfafa addinin Allah, ba san cewa abin da suke asalin ta'addanci ba ne. Sojojin Nijar ɗin sun bayyana akan cewa babu dare babu rana za su ci gaba ne da tsayawa domin kare muradun 'yan ƙasa da kuma kare dukiyoyin 'yan ƙasa da kuma kare ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A dai cikin irin fafata wanda zakwakuran sojojin suke yi, an dai rasa rai, amma ran bai wuce ran soja ɗaya aka rasa ba, tare kuma da jikata wasu mutum biyu. Amma sai dai kuma sojojin sun samu gagarumin nasara ne gurin kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya. Haka zalika dai a nan yankin Difa, inda jami'ai su ƙara samun nasarar kwato waɗanda suke yunƙurin kai wa 'yan tada ƙayan baya mayuka da kuma wasu abinci. Haka kuma zalika dai duk a cikin ƙasar ta Nijar, inda shugaban ƙasar ta Nijar wato Brigadier Jin Abdulrahman Tchiani ya kafa sabuwar hukumar sa ido kan kafafen yaɗa labarai ta Nijar ɗin. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Nijar ANP ya rawaito cewa shugaban ƙasar Abdulrahman Tchiani ya naɗa ɗan jarida Ibrahim Gambo Diallo a matsayin shugaban hukumar ta ONC. Shugaban ƙasar Nijar ɗin Janar Abdulrahman Tchiani ya rantaba hannu kan dokar da ta kafa hukumar sa ido kan kafafen yaɗa labarai ta ƙasar Nijar wato ONC. Hukumar ta ONC za ta yi aiki ne domin kare 'yancin 'yan jarida da kuma kafafen yaɗa labarai, tare da baiwa kowa ikon amfani da kafafen yaɗa labarai da kuma tabbatar da cewa kafafen na biyayya ga ɗa'ar aikin jarida a ƙasar Nijar, in ji kamfanin dillancin labaran ƙasar wato ANP. Jim kaɗan bayan sanar da kafa sabuwar hukumar, sai shugaban Tchiani ya naɗa wani ƙwararren ɗan jarida Ibrahim Manzo Diallo a matsayin shugaban hukumar ta ONC. Kazalika hukumar na da alhakin kare al'adu, musamman tallata yarukan ƙasa a kafafen yaɗa labarai domin tabbatar da cewa ana mutunta ɗabi'u da al'adu masu kyau a kafafen yaɗa labaran. Har wa yau hukumar ta za ta ringa baiwa gwamnatin ƙasar shawarwari da suke da alaƙa da aikin jarida. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ANP ya rawaito cewa shugaban ƙasar ya naɗa ɗan jarida Ibrahim Gambo Diallo a matsayin shugaban hukumar ta ONC. Ɗan jarida yana da alaƙa da kafafen yaɗa labarai da dama, ciki har da Air Info ta tashar Damagaram da kuma ta Sahara FM.
Da dai sauran wasu abubuwa da dama. Bar kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, yankin shiyar jihar Sokoto, inda a nan kuma 'yan bindigan suka aikata wasu mummunar aika-aika. Al'ummar jihar Sokoto sun yi zanga-zanga game da hararen 'yan bindiga a yankunansu. 'Yan bindiga sun kai mummunan hari a garin Rinaye, wato garin Rinaye, inda suka kashe mutum uku, wanda ya tayar da hankulan al'umma a wannan yanki na garin Rinaye. Rahoton gidan jaridar Aminiya ya ce maharan sun kuma sace mai gari da dukkan limaman garin tare da wasu mutane tabdijan. Wato dai bayan 'yan bindiga sun kashe mutane uku, hakan bai ishe su ba, sai da suka sace duka limaman garin da kuma wasu mutane. Wannan hari kan sarakuna da limamai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar Sokoto ta shirya yi musu gata. Gwamnatin Sokoto za ta riƙa biyan alawus ga limamai da kuma ladanansu, wato na'ibansu da ladanai, tare da tallafawa masallatan juma'a duk faɗin jihar ta Sokoto. Gwamnan Ahmad Aliyu ya ce tallafin kuɗi daga naira 300,000 zuwa naira 500,000 da alawus na wata-wata zai ƙarfafa koyar da addinin Musulunci a cikin jihar ta Sokoto. Sarkin Musulmi da sauran shugabanni sun yaba da matakin gwamnati tare da ƙarfafa yara wajen hadda Alkur'ani da kuma zaman lafiya a cikin ƙasar. Mazauna yankuna suka ce gwamnati ta yi watsi da lamuran tsaro a yankunansu, wanda shine dalilin zanga-zangar da al'ummar suka gudanar. Wani mazaunin yankin ya shaida cewa rashin kulawar da gwamnati ta nuna mana ya sa muka rufe hanyar mota don janyo hankalinta da jami'an tsaro. A ranar Lahadi ne suka jera kwana uku kullum sai sun zo sun sace mana mutane, kuma babu jami'an tsaro da aka kawo don su kare mu. Wata mata mai suna Tumba ta bayyana cewa ta rasa 'ya'yanta guda biyar, ta roƙi gwamnati da ta samar musu da tsaro domin su zauna lafiya. Ba wai a ce a dinga zuwa ana gudanar da abubuwan da ba su dace ba, domin dai kusan kullum mahara sai sun kashe mutanen da ba su ba su gani ba, musamman ma dai a yankin shiyar jihar Sokoto, irin yadda maharan ke ci gaba da kashe mutane da kuma irin yadda al'umma da dama ke ci gaba da guduwa domin tsetar da rayukansu, suna zuwa suna shiga cikin jirgin kwale-kwale, a nan ma ba sa tsira, irin yadda suke haɗuwa da ajalinsu a cikin ruwa. Jihar Sokoto ta sake shiga cikin jimami bayan an sake samun hatsarin jirgin ruwa karo na uku a wata ɗaya a ranar Alhamis a ƙaramar hukumar Shagari. Rahotanni sun tabbatar da cewa jirgin ruwan, wanda ke cike da fasinjoji har ya wuce kima, ya nutse a ruwa, lamarin da ya jawo asarar rayuka da kuma ɓacewar wasu. Mai ba Gwamna Ahmad Aliyu shawara kan hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Sokoto, wato SEMA, Aminu Liman Bodinga, ya tabbatar da faruwar hatsarin kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito Bureau 24 TV take karantowa. Hadimin gwamnan ya bayyana shi a matsayin mummunan hatsari na uku da ya faru a cikin jihar Sokoto a cikin wata ɗaya kacal, kuma dukansu suna da nasaba da yadda al'umman ke yunkurin guduwa domin ceto rayukansu daga hararen 'yan bindiga, inda suke gamuwa da hatsarin jirgin ruwa wasu su mutu. Bodinga ya ce SEMA tare da haɗin gwiwar hukumar agajin gaggawa ta ƙasa NEMA da hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa wato NIWA sun tura jami'an ceto zuwa wurin domin tsamo waɗanda lamarin ya rutsa da su. Wasu shaidu sun ce jirgin da ya hatsarin ya ɗauko maza, mata da yara fiye da kima kafin kifewarsa a tsakiyar ruwa, cewar rahoton Channel TV. Wasu daga cikinsu da suka iya ruwa sun yi iyo zuwa bakin gaba, amma sauran ba a san inda suka shiga ba, kuma akwai fargabar cewa yawan mutanen da suka mutu tabbas zai iya ƙaruwa. Shugabanni da masana sun sha gargaɗin cewa irin waɗannan haɗuran na faruwa ne saboda rashin bin ƙa'idojin tsaro, ciki har da rashin amfani da rigar ruwa.